Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. To sai dai mu sa ƙasar Iran da kuma ƙasar Yemen a cikin addu'a. Saboda ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila da ƙungiyar NATO daga wasu daga cikin ƙasashen Larabawa suna so su ƙaddamar da babban hari akan ƙasar Iran da kuma ƙasar Yemen, wanda suke kira assaut final, wato hari na ƙarshe kenan. Ku saurara ku ji.
Bon, le Yémen, l'un de mes sujets de prédilection, comme beaucoup d'entre vous le savent. Et cette semaine, plus tôt dans la semaine, j'ai eu l'occasion de demander à l'un de mes plus chers amis yéménites: Pourquoi maintenant? Pourquoi bloquez-vous? Vous ne bloquez pas le détroit de Bab el-Mandeb, bien sûr.
You're not blocking the Bab al-Mandeb, of course. You're blocking the Bab al-Mandeb to Saudi Arabia, the Red Sea. And
Vous bloquez le détroit de Bab el-Mandeb vers l'Arabie saoudite, la mer Rouge et le détroit de Bab el-Mandeb vers l'Arabie saoudite. Et nous y reviendrons. D'ailleurs, c'est très très important et cela a été confirmé. Apparemment, les Saoudiens, à Mascate, à Oman, ont fait une sorte de proposition aux Yéménites. Elle a été refusée net, immédiatement.
Saboda haka al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ya kamata ku yi addu'a ma waɗannan ƙasashen, ƙasar Iran da kuma ƙasar Yemen. Su ne ƙasashe waɗanda suke kare muna addininmu a yau, su ne suke kare mutuncin addininmu a yau. Ni su kaɗai ni sani, ban san wata ƙasa ba. Wallahi ni su kaɗai ni sani, ban san wata ƙasa ba. Sannan kuma bai kamata a ce Rasha da China da su North Korea su zuba ido su yi kallo a ce ƙasar Amurka da Isra'ila da ƙungiyar NATO da kuma ƙasashen Larabawa su zo su yi taron dangi ga ƙasar Iran da Yemen, su kuma sun zuba ido suna kallo. Amma mu mun san cewa insha Allahu Rasha da China da North Korea ba za su taɓa barin hakan ya faru ba. Sa muna addu'a kuma section, Allah da ya samu dace.
Zai yi bayani akan wannan ɗan bidiyo wanda na ga dai to yau kwana 2 ana tura shi, kuma ana izgili ga shugabanninmu ko ga mulkinmu na AES. Na farko, Robino kowa ya sani ɗan tarayya ne na gidan gaba. Shekara 13 da aka yi na mulkin tarayya tare da Robino aka yi shi, kuma Robino ɗan gidan gaba ne na waɗanda ake cewa yaren 'yan siyasa, kuma su kan so sani. To aka yi kudeta, Robino kuma ya komo bisa biyayya ga tahiyar ƙasa. Abin da ya bani yi magana bisa ga wannan shine, shi dai wannan bawan Allah ya zo ne wurin taro, taron da aka buɗe banki babba a cikin garin Tawa, wanda ya zo shi ma ya shiga cikin taron, inda yake cin ɗan abincin shi, sai yake cewa mun gode ma Allah da Allah kora muna Turawa, da Allah ya sa aka kwato ƙasa ta komo cikin ga hannun 'yan Nijar. Yana da abubuwan shi. Yanzu wanda ya kwara yaɗa wannan bidiyo shine Anji Baru, shi ya kwara yaɗa shi, ya rubuta saman Facebook da sauransu, ya rubuta dariya, har ya kire shi da cewa phacochère, ya kire shi da cewa ku diba wani gyado, inda Allah ya ce walaqad karamna bani Adam, Allah ce na karama ɗan Adam, ɗan uwanka ɗan Adam baka ce mai gyado, ka ce mai phacochère. Ya ce ku diba wani gyado abin da shi ka faɗi. Sai kuma inda shi bawan Allah ya zo Cote d'Ivoire yana nema abin da ya ci, yana sai da tuwahi, yana desan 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 yana saidawa. Yanzu shine ya zama abin izgili, sai suka gani a'a, can Robino na jin daɗi yanzu, kamar shi inda ya rubuta 2023 Robino na jin daɗi, amma 2026 Robino ya bar ƙasa. Yanzu ni abin da ban mamaki ba shi bane ba. Bawan Allah ga dai ɗan uwanku ne ba adari, ku adara na Cote d'Ivoire da ku niki je m'adresse à vous. Wanga dai bawan Allah ɗan uwanku ne, ɗan Tawa ne, amma menene na sawa Ivoirien, wani arne Ivoirien har shi hito shi san abin da ake yi ga ɗan uwanku, har ku ce mai wai ga inda yake a jami yake, har yana dariya yana cewa to ga incin kai yanzu wanga shi na nan cikin ajami. Yanzu imagine wannan bawan Allah a samu a afka mai, wane ne ya jayo mai? Kun ja mu dan uwanku.
To akwai abin da ake ce ma shi, in baka son ƙasa ko baka son shugaban ƙasa, ka kiyaye haƙƙi na ɗan uwanka. Ɗan uwanka ne musulmi, ka kiyaye mai haƙƙi ne. Akwai Ivoirien ƙin da ma idan sun ka san da kana gwagwarmaya akan ƙasa, ƙasashen AES, suna iya halakar da kai. Wannan bawan Allah ba ku gyara mai ba, kuma ku sake halinku. Ku san da cewa ƙasar Nijar ita ce uwarku, ita ce ubanku, kuma ba a dariyar mai nema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malami, na ji nasiha da ka yi mini, kuma Allah shi ma albarka. Kamar yadda ka yi cikin girmamawa, haka ni ma nake so in yi maka wata nasiha ni ma kaina ta matsayina na almajiri cikin girmamawa. Eh malam, ina so in faɗa muku wata magana. Ya kamata ku zanwa kowa adalci matsayin ku na malamai. Ka sani cewa ba fa malami kawai bane aka ce ku kare matsayin ku na malamai. Yau girmamawa da har ga shugabanni na maku, duk wani rikici ya tashi ana kirawo malamai su zo a neme su zo su gyara wannan, su sulhunta wannan a rikicin, saboda girmamawa ce da aka muku. Amma kar ku san cewa kawan malamai suna sama ga ƙasa ba. A'a, in aka dawo wajen hanyar, ku sani malamai suna nasu niveau, kar ku ɗauke su suna haut niveau, suna bakin niveau kinsu. Ni abun da ni gai malam, kar ka ce darni in ka ga zai faɗuwa baka iya ka tallabe ba sai ya kai ƙasa sannan ka nemo abin da zaka cewa ka tadda shi ka tangale. A'a, ba haka ake ba. Duk darnin da ka ga zai faɗuwa, idan kana da yanda za ka yi ka tangale shi tun bai faɗi ba, haka ake. Ka gane ko? Kusan cewa malamai, magana nan da na faɗi ko zura mai kata, babban laihi kuna da shi wanda ko kuna so ko ba ku so za a gai. Idan kuka ga malami ya yi magana ɗai, ya yi magana biyu waɗanda ba na gaskiya ba, ba ku taɓa hitowa ku nuna ma malamin nan cewa wane, wannan abun da ka yi matsayinka na malami bai kamata ka yi shi ba. Shi na muke son ku fara mu gani, ba sai malam ya jayo ruwa ba sannan a yi wani magana. Maganan da na yi a kan shi ka gane shi, ma sai ka yi wani waje da magananka. Ni ina son ka fahimce ni, maganan Ibrahim Traoré ba wai maganan na Ibrahim Traoré yasa ni yi magana akan wannan malamin ba. Malamin da ya hito, ni dibi irin malaman da aka ɗarmiya a Najeriya ana cin zarafinsu, da 'yan Najeriya waɗanda ake kamawa ana turaku, ana tallasu, ana ciniki. Wannan malamin ya tsallake duka wannan abin, bai ga yadda zai hito ya gaya ma gwamnatin Najeriya ta iya kiyaye da wannan ɗin ba. Ka diba ka gani fa. Yau aƙalla yau Najeriya yau yin gaba a rasa mutum hiya sama ga 300 waɗanda a hannun 'yan ta'adda ana cinikinsu. Sai malami ya tsallake duka waɗannan na cikin ƙasarsu, bai iya ya gaya ma gwamnatin cewa wannan abin da gwamnati ga yi ba daidai ba ne, ta gyara, matsayin shi na malami. Sai can wani gwamnati da ya ɗauki wata shari'a ta ƙasa ta yi wadda ya gaza ta gara 'yan ƙasa ta yi. Sannan sai malami ya tsallako ya ce ya je ya yi magana saboda an yi da malami ɗan uwan shi. Amma ka manta da waɗancan talakawa da aka kame, kuma kana da hurumin da za ka yi to a matsayinka na malami ka faɗi a saurara maka. Sai ka manta da wannan wurin, ka dawo ka tsallako ƙasashe har ƙasa nawa, ka zo ka tsambala bakinka akan maganar wata ƙasa saboda an yi da malami. Shi ne magana na, ba ina maganar Ibrahim Traoré ya yi magana akan waɗanda aka kai karatu ba, wannan nake magana ma. Malamin abin da ya yi nake magana akan shi. Da haka ko gobe irin wannan ta faru, malam, za mu gaya muku ku tsaya tsakaninku da Allah. Dama an waɗi an ce lahira idan kan riga ganin mutum wata malami ne, saboda irin wannan girman kai da Allah Ubangiji ya ba malamai da ganin kansu kuma da kuma rishin ku ga gaskiya ku ƙi gai. Kuna ganin gaskiya malamai amma ba ku gai. Yanzu magana da nake ƙarya ni haɗi, yau ka dibi duka wa'azin malaman Najeriya da sauran na Nijar, duka wa'azi ya koma akan zage-zagen wasu malamai waɗanda ba aƙida ku guda ba. Abin da nake magana duka su ne waɗannan. To ai ina ganin cewa ba muke hisabi ba, wanda ya kamata a ce mun manta da wannan malam. Mu dibi Allah, mu dibi Allah, mu san cewa ƙasashenmu duk wani rikici na addini da wani rikici na ƙabilanci ƙasashenmu ba su buƙatar shi yanzu. Ka gane ko? Abin da ni magana, ko kai min adalci ko kuma kar kai min adalci, ka san gaskiya ne. Amma da Allah yi ka malam, kana son ka kare malam dan uwanka, ni ma kar ka manta da ni. Wallahi yanda ka kaɗan manin nan, ni ma almajiri ne, dan ni ma ba ƙaya ƙasa bane. Wallahi ni ma almajiri ne. Abin da nake so in gaya malam shine wannan, avec respect.